Gida ba sisi nan ku kuɗi suna yayi. Yawwa, haka yayi. A mutum ya yi ta zama da kuɗi a gida, ko kuma ka ce wannan bari ka kai banki kafin ka karɓa sai ka yi wani rubuce-rubuce an wane ne da kai da kayan ka sai an tsaya ne ma ƙaƙale. Kuma yan banzan yaran nan masu ya sa wa yayi wuta zan rinka cin uban.
Sai a ce mai gida har yanzu shiru, tun da sassafe ya fice ya tafi ya banni a cikin gida, ba shi ba alamar shi, ga yunwa heci na kake yi.
Menene da Allah uwar kwaroto to gani?
Wani kuroto to mai gida, sannu da zuwa.
Menene? Yawwa.
Ka dawo? Ya za a yi mai gida a ce ka hice tun da sassafe ka tafi ka banni ba.
Zauna nan da Allah. Gidan ma ba za a ɗan share ba ne.
Mai gida, tun gari bai yi da wayewa ba yanzu gashi ka fice ka banni, sai yanzu ka dawo gari bai yi da buji-buji ba.
Na dawo. To,
Ka je ka banni cikin gida haka nan zika maka ɗin zindir.
na ji dai dan Allah ya ke fa ba a rage tuwo ko?
Ya ba, ka bari ne da daddaren? Ba ka sa gashin baki ka lashe ba?
Yawwa, sannan ya gari madalla.
Yau waɗannan, Allah ya maka albarka. Wai mai gida ne amfanin kuɗinka da yaron nan ba za a yi mai aure ba ne wai?
Eh, to, to.
Eh? Shi kenan ɗan ɗaya girma ya tara abin nan ko kai baka tara shi ba?
Da bi bar wannan kasin badan ƙarama da shi.
Yanzu a kan ka shige ɗaki ka bar ni in zauna in ta zuba kamar kurnar da bata da daɗi ko?
Barka dai.
Sannu Daushe. Sannu Daushe.
Barka dai.
Yawa.
Barka dai.
Yawa Daushe. Ya gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya lau, ya ƙoƙari.
Ya Ya ƙoƙari dai.
Ya jama'a. Alhamdulillah.
Ya aiki.
Alhamdulillah Alhaji.
Madalla da
Kai wato da kyan na zo. Eh wallahi ta wahala zaka ga na hada gumi. Ai da kyan na turo ta. Ka san baro in ba taya ba iska. To da kyan take turuwa.
Daushe.
Wallahi da kyan na turo ta.
Daushe. Yau kwana nawa? Rabon nan saka ido ne.
Kwana 3.
A'a, sake lissafi dai Daushe.
Kwana 3 wancan rananin jibi gata. Ai
Yau kwana na 7 ban saka ido na ba.
ashe kwana 7 na baki ta.
Kwana 7 kenan ko?
Kwana 7 mantawa ne.
To ina bana sun kwana 7 da za ka mu.
Yawwa akwai kuɗi. To dama lokacin na ya aiki da ɗan dama har ma a jikina akwai kuɗi sun kai 400. To lokacin na yi wajen katifa zan shiga cikin tasha. Sai aka ce to kai mai baro ba mun lasik na baran. Sai na ce to wallahi lasik ɗina na baro shi a gida. Sai suka ce to yi ɗan wani abu. Sai na kawo 400 na basu. Suka ce za su yi min lasik, za a yi min komai da takardu da komai da komai. To shi ne kuma shi ne na ɗauko dutse na biyo ta daidai jikin gidan Mahadi.
Eh.
Ita waccan ta dama na shiga wani ɗan rami sai garam sai yadam sai dam.
To yanzu babu kowa sisi baka zo da komai ba.
Wallahi ba ko kwabo dan 60 nai.
60.
Eh na yi na ƙwarai na yi naira. Akwai naira 60 da na ɗauko abin nan. Na ɗauko ko itace na ɗauko mutalau. Kaga yanzu in aka sa min yanzu sa min tayar.
Naira. Ta za sama?
Eh a sa min tayar.
Daushe dakata.
Sai ka ban naira 60 ɗin sai in ƙara iska.
Dakata Daushe dakata saurare ni. Kai. To, saurare ni. Abin da nake so da kai. Tunda kai ba mutum ne wanda zaka zauna ka nemi arziki ba, a rufa juna asiri ba. In ɗauki dukiya ta in sayo ma abin nan dan ka nemi abinci. Amma ka mai da ni mutumin banza Daushe. A ce dukiya ta tana gun kai kwana 7 ban ganka ba, baka zo kai mun bayanin komai ba.
A ta yafa muke kwana fa.
To a tasharwa. Daushe abin da nake so da kai, a je mun baro na. Na gode. Allah saka da alkhairi ne ka tafi.
A'a da Allah a taimaka.
A'a.
Wallahi ka san Allah akwai iyali, akwai ina da aure in kuma da wannan sana'a nake ciyar da iyalina, da Allah a taimaka mu.
Daushe. To shike ni sai mutu kenan.
A'a ko baka mutu ba dai ai kai ba abin da zai dame ka, Allah ya wadata ka, ka taimaka min dan Allah.
To ai Allah ya wadata ni ne ƙoƙari na sai amma abin da Allah zai wadata ka kai ma da shi kake wasa da shi.
Dan Muhammad Rasulullahi.
Daushe a tafi gaban ƙofar gidan. A shiga da ba zan tashi gaban ƙofar gidan nace ma.
Ba wasa nake da ita ba fa, ita ba take wasa da. To da Allah taimaka min da mutala ɗaya zan sha mangwaro.
Bayan ka cinye min kuɗin nan ba ko wannan ɗin ba za ka Wannan yi tafi gida na ba.
To ko naira 10 ce ba ni mangwaro zan sha, dan Allah ka taimaka mu.
Wallahi wallahi ko sisi ba zan baka.
Dan Allah ka taimaka mu.
Sai dai ba za ka ɗauke ka tafi ita, amma ko sisi ba zan baka ba.
A baro ba ta ba a yi min ihun barawo.
To fice, fice ka mun ƙofar gidana.
Na barka lafiya.
Mutumin banza, mutumin wofi. Ana son ka da arziki. Kullum kai kenan sai complain, sai matsala kullum, yau wannan matsalar, gobe wannan matsalar. Kuma ka ce kana neman abinci. Mutumin banza, mutumin wofi. Wata ta fashe. Har ta fashe. Aikin banza, aikin wofi. Ban samu kuɗin taya a baran ba, an ce min taya biyu. Ko kuɗin tifa ba taɓa kawo ta.
Mai gida? Haba mai gida, ya ka shigo haka ka zauna ba ka yi magana ba, ka zauna shiru lafiya?
Da?
Mai gida? Lafiya?
Wallahi, ba bayani.
To me ya faru?
Wato, halin da nake, na shiga wani hali, ko in ce mun shiga wani hali, na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa mai gida?
Wato, abin da ya sa na shigo na yi shiru, na yi jigum, na yi tagumi, na yi kasake da ni. Yau fa abu fa ya ɓaci. Ita wannan amalanke da nake tura, wulbaran da nake tura. Na je wajen mai gidana da zummar a canza min taya. Na ɗauko dutse, na yo dakon dutse daga nan bayan gari. Na biyo ta layin gidan Malam Mahadi, na shiga ɗan wani rami gajab gajab sai dam. Ta bindiga.
Ta fashe?
Sai shi ne na je gun mai gidanmu na ce to da Allah a canza min taya. Ba wanda ya kai ni kawo balan. Sai yake shi in ajiye masa amalankensa.
Gaskiya babu. Ka ajiye masa.
Ke abin ma da nawa yake bi nake a taimaka min. Akwai mutala uku a guna i karɓe. Wallahi.
A'a, yanzu ya karɓe bai ji tausayin ka ba?
In buji buji ina cikin wani hali wallahi. Ina cikin wani hali na damu.
Mai gida. Mai gida, yanzu shikenan ka ƙyale mishi kayan shi, ka je gurin yayanka Alhaji Ibro tunda mai kuɗi ne.
Wajen wa?
Mai kuɗi ne, duk anguwan nan ba wanda ya kai shi kuɗi, ka je ya taimaka maka.
Dab. Dam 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 dam.
Zai taimaka maka mai gida.
Kin manta mutumin da saboda tsananin baƙin ciki, mutumin saboda tsabar tsananin baƙin ciki da inuna min mu fa da ni da shi ‘yan tagwaye ne. Lokacin muna cikin gyatumar mu za a haife mu. In zo daidai wajen i tattare, i baƙin ciki, i kane kane, i baƙe baƙe da shi, i ɗarban kan ɗarban kan da shi, i zo i zama gidigo, i tattare, i riga ni fitowa.
Ya mayar da kai baya ke.
Da ya haka dama sai ya yi zunkuɗa, i zunkuɗa, sai i zunkuɗa ni ba, i matsa da ni. Sai da aka haife shi na ƙare shekara 3 ba haife ni ba. Daga baya ya kuma gyatumar mu ta haife ni.
A ciki.
Ai ya da iya nuna min baƙin ciki a cikin wannan agun wannan je in ce wai a taimaka min.
Shi ɗin?
Yi man uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ne.
Kaga ko ni jiran ka nake, wai yanzu an ba da takardar notice, nace in ka zo in baka ka kai mishi ka kai mishi.
Daga dan matin notin kome
Notice mana. Mai gida ya kawo takarda ya ce wai kwana 2 in ba a ba da kuɗi ba wai a fice masa gidan.
a fice daga gida.
Eh.
Ubangiji Allah ya tsira wa notice. Ubangiji Allah ka tsina wa notice. Yanzu duk wannan halin da muke ciki, ba hatsin tuwo, ba daddawar miya, ba kuɗin magi reko, ba kuɗin kanwa, ba kuɗin gishiri, ba ɗan wani abu. Kuma ka taimaka mana na samu ƴar wata sana'a sai in ganga ɗan baka kuɗin hayan nan ko?
To mai gida, ya za mu yi mutum da gidan za mu yi?
Amma ka zo ka ce a fice a bar maka gidanka. Na muka fice daga gidan, ina za mu je mu zauna? Ko bishiya za mu hau mu rinka kwana kamar tsuntsaye?
To mai gida ai.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo.
Wayyo mai gida ka yi
La hawla wala quwwata illa billah.
Mai gida ka daina kuka
Wayo Allah, wayo Allah. Wallahi ina wado dole ne kuka wallahi.
Mai gida ka yi haƙuri, Allah ne ya ɗora mana kuma shi zai yaye mana.
Wayo, wayo Allah. Wayo jatumar mu, wayo jatumar mu, wayo mahaifinmu, wayo babanmu, wayo mahaifinmu ya mutu, jatumar mu ta mutu, ta bata a wannan hali na inna lillahi wa inna.
Ya ka yi haƙuri. An sai mu yi haƙuri mu mai da tawakkali ga Ubangiji.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai abu ɗaya da ya sa na san ba zai taimaka ba.
Dukiya ce ta lukudi. Kin san aka ce dukiyar lukudi ba za ka ci ba, matanka ba za su ci ba, ‘ya'yanka ba za su ci ba, ɗan uwanka zai ci ba. In mahaifiya ce da kai sai dai yi ta kashe ka.
To me za a yi da dukiya?
Mahaifiyar mu Allah ya mata gafara da mahaifinmu da suna raye su ne za su ce kai wannan ɗan uwanka ne ka taimaka mar.
Amin.
Ko dan ganin idan iyayenmu dole ya taimaka. To ba haka nan. Kin ga ba wani mutum da zai ce taimaka i taimaka. Ko ba haka ba ne? Kuma akwai abu ɗaya. Biri ya kama da mutum.
To me fa?
Alƙur'an biri ya kama da mutum. Akwai abu ɗaya da ya sa na tabbatar wa na Ibro ba zai yi taimako ba. Ai tun da kin san da iya tamama sai ba tamama sai koma tsaraf sai shiga sentimental.
Ya shiga sentimental? Kai.
Shi kuma sentimental dama in dai ka shiga sentimental, in dai ka yi ƙarfi a cikin sentimental, to dole sai ka yi watsi da abu guda biyu.
Me fa?
Kar ka taimaka a ɗan uwanka. Kina ji ai?
Ina jin.
Kar ka taimaka a duk wasu ƴan uwanka. Sannan kuma dole ne ka yanke zumunci. Ka daɗe baka je gida ba, waɗanda za su zo daga ƙauye a waya a ce kar su zo. Kin san sentimental da yake na ɗan yi makarantar boko.
Eh to ai ni.
In kika ji an ce santi, kamar yanzu ki shirya yar miya da ɗan biredi. To in dai miya ta yi zaƙi, ta yi takwayau, in na sha ta dole zan yi santi. Kin ga na yi santi.
Eh. Eh.
In kuma kika ji an ce mental, to akwai alamar hauka.
Akan mu.
Ka gama santin ka, miya ta yi zaƙi, ka yi santi, ka yi annashuwa, kuma daga ƙarshe ka haukace. Sentimental. Ka gama santin daɗi, ƙarshe kuma ka zama garma garma sentimental.
To, mai gida to
To tun da ya shiga wannan na san ba zai yi abin arziki ba.
Allah ya fitar da mu.
Saboda haka sai mu ta addu'a.
Allah ya fitar da mu.
Zan koma.
To mai gida a dala.
Zan koma in Allah ya taimake ni. Na fita can gidan Alhaji Bashir. A wajen gidan Alhaji Bashir ko wajen da rarrafe. In dai Allah ya taimake ni yar kamar 3,000 nan. In dai na zaya na masa waɗannan matsalolin musamman neman kuka. Sai wai Allah ice me duniya kai ba za ka yi shin wai da Allah kai ba za ka yi tunanin ta nutsu ba. Duniyan nan Ibro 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 ka ina zulumi zulumi bana da Allah ina zulumi Ibro.
Mai gida ina yake? Ina yake?
Shin kai ba za ka yi tunanin ta nutsu ba, ka san za a mutu, ka san za a busa ƙaho, ka san za a yi Ibro Allah ya tsine maka albarka.
Mai gida,
Duk da wana ne kai Ibro, Ubangiji Allah ya kwashe maka albarka, Allah ya tsine maka albarka.
mai gida wanka ne fa.
Ba komai, raina ne ya ɓaci. Wannan mutum Ibro Ibro ɗan uwana ɗan uwa rabin jiki, Allah ya kwashe maka albarka. Amu amu amu.
Kiyaye a da lafiya. Mai gida man kar kai masa kuka, kukanka ba kyau ne da shi ba.
A'a ba komai. Ai kamar kukan jaki ne, ba daɗi ne da shi ba. Wuya ce take sa a yi shi ko tsananin duka ko kuma in abin nan ba ɗan ragowar alkaki ki ɗan raɓashi guda ɗaya ko na.
To shi ke. Mai gida ni a babba abinci ma yau ni da azumi na tashi.
Da azumi? To ba ki da lada, in dai babu ce ta sa kika tashi da azumi, ai kwan ba ki da lada.
To ai gwara mutum ya yi azumi.
Azumin na burburi na rashin abincin ke biki ɗaura niyya ba biki komai ba, saboda dai kin zama sakato ta ma ki ballo da kai.
To ai na ga ba abinci ne ƙwaran riƙe bakina in yi azumi.
Eh sai Allah ya dawo da ni.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Ai mun addu'a. Eh Allah ya sa in rabarbashi waina.
A da lafiya mai gida duk abin da ka ci ka rago min.
Amin amin amin. To shikenan.
To,
Ko da tsuman gane da kun rago miki.
a'a mai gida ban da dai tsawon ga.
Ka ƴar banza ba ta son duka.
A da lafiya.
To Allah ya dawo da ni.
Ina wani yaro yake? Kina ina?
Lafiya mai gida?
Ba wannan lafiya.
Ya aka yi?
Yaro direba ya ba shi kuɗi ya kasu.
Ya kasu?
Yana ina yi?
To mai gida kai ne da tsabar rashin yadda irin taka. Ka bar kuɗi a nan ka ce a yi kaza.
Ke da Allah ni ina yi shiga?
Kana ina?
Ina yake yaron?
Yana can yana bacci.
Hamisu, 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 Hamisu,
Ka ba hankali mai gida kana tare jijiyoyin wuya yaro na can yana bacci.
Hamisu.
Yana bacci.
Zo, zo, zo. Ina kuɗin da aka baka?
Wai
Suna ɗaki.
Sai na tashi.
ne ne haka mai gida?
Suna ina?
Saboda tsabar rashin yadda irin taka mai gida na ce yaron nan ya kai Ni na ce ya kai ya aji.
Mu je, mu je. To mu je, mu je ka bani.
A'a.
A'a, wallahi ba zan iya bacci ba in ba na karɓi kuɗin nan ba.
A wannan salamainin daren mai gida? Ka bi shi a hankali don Allah.
Ba wani.
Na shiga uku. Na ƙwaya ɗaya kamar rai mai gida. Ya dinga caji taka cikin dare ya yi bacci. Kai shi kenan kai da kuɗi shi kenan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye?
Alhaji ni ne.
Waye?
Direba ne.
Waye?
Ni ne Alhaji.
Ya gari?
Na gajiya.
Lafiya lafiya.
Wato tun ina tafiya ne a hanya sai Allah ya sa na daki jaki.
Eh. Ayya.
Da na daki jakin nan gilas ɗin gaban da sai tarwatse gabaki ɗaya.
To,
To shine sai na tafi na kai ta gurin gyara.
motar?
Eh,
Nawa ne gilas ɗin daban ne?
25,000.
Nawa?
25,000.
Yaro ka sani. To yanzu ko sai da ni za a samu 25?
Alhaji,
Ka ga malam, ka je ka ɗauko mota a sa mata leda.
leda
A sami salatif. A mammane gefe da gefe
na gaba ne fa ba na baya ba.
Na idan ka ne, ba na mota ba.
To bayan wannan Alhaji, gearbox ɗin babu giris kwata-kwata.
A gyafar ɗin?
Eh,
Nawa ne basilin ne?
Basilin ba, ba shi da tsada, zan taho maka da shi ne a hanya.
Kewaya ₦20 ya isa a sayo dumbuli shafa ɗin nan, dumbuli yaɓa.
Basilin ɗin za a sa a cikin gearbox ɗin?
Ye ka tutura a ciki.
To,
Shi kashe kuɗi illa ne.
na ga Alhaji ina kawo balas akai akai ko?
A'a, yo kuma wa zai ki samu?
Gaskiya.
Asara ana santa.
Yanzu dai a da motar kenan.
A je mota sai dole ta aiki a manna leda, a sa salatif a mammanne, a ci gaba da aiki.
To,
Sannan wannan gyabo din da ba giris a samu man shafawa. Akwai a ɗakin matarka. Ka je a tutura mai.
ba fa za ta yiwu ba fa, ba za fa ta yiwu.
To a ni dai na ce a yi aiki kuma kana damun da mota kuma a kawo min balas.
To, shikenan.
Na dai gaya ma dai ko?
Eh, na ji.
Ya? Ko gajiya kai da aikin shi kenan yanzu an kawo kuma ya kawo magana asara? Uban ma yake son asara. Ni ba da hanyar da za a ce zan kashe fa bana ƙaunata.
Alhaji, bayan na tafi na yi wani ɗan tunani. Gaskiya ba zan iya tuka mota babu gilas ba.
To ni kuma mota da gilas na baya sai a sa min gilas a damun da mota. Ai mai sauƙi ne yaro. Mai sauƙi ne.
In dawo da ita da gilas.
Wallahi eh, ainihin ka dube ni ban gaji asara ba dan ni ba dan asara ba ne.
Eh, a gaskiya ne wannan na sani.
Mota da gilas na ba da ita kuma a saka gilas a damun da mota.
A dawo da ita.
Dan ni ka san
Sai ni ne zan sa gilas ɗin in dawo maka da motarka.
ƙwarai kwa, ƙwarai kwa, ƙwarai kwa. Yawwa.
Alhaji, cin kayanka na fuskanci akwai wahala.
A'a, bar gani tsohon kashen ya sha a rana ba wuya ne ni kai shi gidan yaro ba ruwa na.
Alhaji.
Wallahi tallahi ba ganin wannan tsufan zan ba. Wallahi ni a kan gan kai titi to ba ran dan yi tsiya ta kwana biyu.
Alaikum salam, Ummi, na gajiya. Na zo ne in duba lafiyar ki. Ƙwarai da gaske. In ban duba lafiyar ki ba to lafiyar wa zan. Domin lafiyar ki ita ce abar dubawa tare da ni, kuma ita ce abar tambaya a gare ni. Amma ga wani ki in na gani ko ƙawarki ko wani zan ce ya wance da sauransu. Wallahi ya gida.
Wallahi lafiya lau.
Wallahi.
Na kasa kwanciyar hankali na sai tunanin ka nake.
Ko? Haka ne. To Allah zai tabbatar mana da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Domin wani baya auren matar wani. Dan Allah Ubangiji ya yi cewa ni ne zan aure ki, sai ki ga cewa lokaci har ya yi wa an ɗaura aure, an tare duk an yi wasu abubuwa. Wallahi shi ne abin da ke. Amma abin da ya kamata a ce mu riƙa yi shi ne mu riƙa yi wa kanmu addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Idan da alkhairi a cikin wannan al'amari to Allah ya tabbatar da shi. Idan kuma babu, Allah Ubangiji ya kau da shi ya canji mafi alkhairi. Wannan shi ne nake ganin addu'a da ya kamata a koda yaushe mu riƙa yi. Ba don komai ba kasancewar yadda muka matsu da junanmu, to idan aka ce wani ya rasa wani ba mamaki kuma za a iya faɗawa wata hanya wadda yake ba madaidaiciya ba. Wannan shi ne abin da nake ganin ce ko sallah kika ki riƙa roƙon Allah, Ubangiji inda alkhairi a cikin wannan abu to Allah ka tabbatar. Idan kuma babu, Allah ya sauyi mafi alkhairi. Ƙwarai da gaske wannan shi ne abin da nake gani. Allah Ubangiji ya canza mafi alkhairi. To ni zan koma. Amin.
Lallai aiki ba ya Ta haɗa yabanya haka. Salamu alaikum.
Baba, barka da zuwa.
Yawa yawa Eh, gashi nan kuna ta aiki.
San da zuwa. Ka ga muna ta fanta Wallahi kuwa. Eh, ya gari ya ya da lafiya.
Eh, lafiya lau, lafiya lau.
Eh, amma muna ta buga.
Eh, ga kuma yabanya nan duk gaba ɗaya ta kan kama.
Wallahi muna ta buga. Wallahi kuwa. Ai na haka duk mun kare. Yanzu wannan dan zirin ya rage.
To, aiki wallahi ya tafi.
Ai na ce ba da himma yanzu yanzu nan mu karasa aikin.
Sani fa da ƙoƙari.
Kaga duk nan an gama. Eh, saura wannan dan zirin ya gama.
An gama shi.
Eh, dama yaran nace su kamo ta can mu mu kamo he mu haɗa.
Ko kamo can nan sai a haɗa.
Eh.
Ai ga albasa ma na ga yabanyar ta ya kama.
Wallahi kuwa. Wallahi eh a wallahi ai ko.
Allah kai mu baɗuwar haka.
Amma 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 amma.
Dan ƙara faɗin nan kamar sau biyu.
To Allah ya sa muna raye. Allah ya sa muna raye.
Ai baɗi insha Allah da mu za a ɗaga Saudiya.
Eh. Allah Alhaji Allah.
In Allah ya yarda.
Eh, ragowar kuɗi ko?
Ai aiki eh yawa ragowar kuɗin nan nawa ne?
Eh, kuɗi.
To
Eh, nawa ne ma?
dama ina ga ai 4,000 ne ko?
4,000. Eh, to na tura na da an ba da nawa? Yanzu dai abin da suka
4,500 ne in ka aika kuma an karɓi jaka ɗaya ne ko?
yanzu dai abin da ya rage 1,500.
Eh gashi to, eh gashi, gashi. Ya ci gaba da himma. Sannan kuma za a aiko a Eh a aiki yana tafiya daidai.
Ai aiki da yana yanda ya kamata ko? To ba damuwa.
Kuma za a aiko a
Eh.
Na ga ka biyo ni gida kuma ka ce za ka bani kuɗi a gaban mata?
Alhaji, ai ba magana kuɗi ce mata kani.
Ya kai.
Yanzu wani yaro na kaɗe na buge da motar.
Allah sarki.
Ina can a asibiti an ce in kai 10,000 za a yi masa magani.
Allah, Allah, Allah sarki.
Sai na zo gunka ba a taimaka a ban 10,000 nan a wayayen nan magani. Domin mota ta tana hannun hukuma.
Mota dai lafiya take ko?
A mota lafiya kalau yadda na dungure da bamba ta na taɓa.
To shi yaron ba shi da uba?
Yana da uba mana. Da iyayensa.
To iyayensa ba su magani ba?
Amma Alhaji da yake abin nan ni na aikata ya tsayi.
Kai, kai, kai. Ka gani nan?
Na gan ka Alhaji.
Wallahi tallahi hanyar da nake bi asara ba ta bi. Idan na bi wannan hanyar gaba ɗaya rana in rana asara ce ma babu ita, sai dai na bar hanyar. Saboda haka ni ban san ta ba, ba ruwa na.
To Alhaji,
Aya, ban san ta ba, ban san asara ba. Kar ka min wata magana. Ka je ka kawo min mota ta, ni dai ka tabbatar min da mota. Jiya ma da ka kawo min balas ba su cika ba, saura ₦2. Wallahi ka cika, wallahi wallahi ka cika.
Alhaji yanzu na kuma ka rufe ni za a
A rufe ka, wallahi a rufe ka, ni kuɗi na na sani kuma yau ɗin ma balas ɗin yau ma bai mutu ba. Yana nan, wallahi bai mutu ba.
yi.
Balas ɗin yau ma bai mutu ba.
Alhaji rai ne faɗi.
Kai, rai, duk mai rai mamaci ne.
Kwarai ko haka yake.
Duk mai rai mamaci ne.
Haka yake Alhaji.
Yo kuma rai aka gaya mutuwa, ni da aka ɗauke min ƙulu da yau ta kuma uban kowa ma ya tafi. Ba zan kiyaye mutum da dai dole a mutu.
Allah ya kan, Allah ya kan, Allah ya kan, ni kuma na kaɗe Allah ya kiyaye.
Amma ai in ka san ka ce in dai mutum mai hankali ne yadda aka ce Allah ya raya za a ce Allah ya ji ƙarai.
Yanzu Alhaji ne tafi kenan ba wannan.
Babu shi, babu shi, ka je yau ma balas ɗina na yau ma bai mutu ba.
Eh?
Ras, wala bai mutu ba.
Abun ma bai da in kaɗa ɗan adam.
A da wani mutu rai dai, rai, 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 tun da ka san an haife ka an ce Allah ya raya, ai dole ne a ce Allah ya ji rai. Haka wasu tsinannin wai sai munna suke suna wata mutuwa ne mata munna ne. In za ka mutuwa munna ka tuna kakanka yana da rai, in yana da rai ka tuna shi kakan naka ubansa ba shi da uba suna ina. Ko in dai za a ce salamu alaikum to za a ce a da lafiya. Wallahi tallahi kowa na haka ne, kowa na haka ne, wallahi kowa na haka ne. Amma yanzu bayan da za a yi mutum ya cuta ko ya rai lafiya ko ya mutu, sai ka ji an ce kaza ne ya kai shi kaza. Da can ba mutuwa ana ramiya. Wani ma wani shege ma wasu a ɗiban yaɗiya ta mutu. A gaya mana iya shege gwara ma mu musulmai ne.
Su duk gwara ma su ɗaya yana karatun Fatiha ya mutu, ɗaya yana salatin Annabi. Me za a gaya mana kuma? Shayashai. Mutu ɗin rai ne mai rai mamaci ne. Ba ruwa na, ni ba san asara ba, ba san ni hanyar ma da asara take ni ba ta bi na. Wallahi shi ne yasa in kana nema na da bala'i sai na wuce ka ce ɗan banza ya shige to ba bakin uwa.